Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 61. Sai ya ajiye kofin shayin da ya shigo da shi ya tako gaban kicin island ɗin da take tsaye a bayan shi tana yanka ganyen albasa akan chopping board. Kin tabbata? Idan akwai ki faɗa mun, ko kuma akwai abin da zan iya yi a kai. Sai ta ji gwiwarta ta yi sanyi, nan ta ɗago da idanuwanta ta kalle shi ta ƙasa. Ta so ba shi haƙuri ne yau ɗin nan, shi yasa ko saƙon shi na barka da safiya bata amsa ba. Kuma da ta kunna data ta ga yayi mata sallama a WhatsApp, shi ma bata amsa ba. Amma yanzu da yake a gabanta sai take jin ba za ta iya ba. Kwarjininsa ya cika ko ina, sai ta sake jin ta a ƙasa can. Tsayar da komai a tsakaninsu tun bai daɗa nisa ba shine kawai zai hana ta kukan da Safina ta roƙe ta kada ta sake komawa gare ta da shi. Aunty Raina, wai ki zo in ji Daddy, cewar Irfan da ya leƙo kicin ɗin. Ta yi hanzarin amsawa da to tana tashi daga gaban Yasir, dama ta kai ƙololuwa na takura. Ta juya ta wanke hannunta a sink sannan ta yi saurin bar masa kicin ɗin. Nan ya bi bayanta da kallo ganin yadda take hanzari bai ma san na menene ba. A tunaninta mahaifinta ne yake kiranta, domin har ta ɗauki hanyar ɗakin shi. Alhaji Abdu da ke zaune a falo ya kira sunanta. Fara'a ce ta kawo kan fuskarta da mamakin sammakon Alhaji Abdu ɗin, don ko karyawa ba su yi ba, ƙarfe 8 ma bata cika ba. Ina kwana Daddy, yaushe ka zo? Ta fara miƙa gaisuwa kafin tambayar, sannan ta isa gaban shi ta durƙusa kasancewar a kujerar zaman mutum ɗaya yake, ballantana ta maƙale a gefensa. Ke kika ɗago ni mai babban suna, wannan zuwan naki ne, sai kin kawo min tarba mai kyau. Ta ɗan dara sannan ta ce, to ka faɗa min duk kalan abin da kake so ka karya da shi, sai in yi maka Daddy. Ya murmusa yana daɗa jin matsayinta da na Aisha a cikin ran shi babu bambanci, don haka shi mai ɗaukar abu a guri ɗaya ne ya bawa ‘yar uwarta idan ta fita buƙata, ko da a ce ɗayar ta ƙwallafa rai akan abin, saboda duk ‘ya'yan shi ne kuma yana da iko da su. To shi kenan, sai ki kasa kunne ki ji abin da nake so. Ta jinjina kai cikin tabbatarwa, ko ganda kake so Daddy zan dafa maka. Ba ma sai kin wahala ba insha Allah, kuma ba ni kaɗai ba, duk iyayenki zaki farantawa idan kika yi. Ya kalli cikin idanunta da wani irin yanayi cikin muryar shi da ta fi kama da umarni, wanda bai taɓa yi mata magana da irin ta ba. Ya ci gaba da cewa, ɗan uwanki Yasir muke so ki aura, shi kuma Bilal za mu dakatar da shi. Bata san kallon ƙurilla ta yi wa Alhaji Abdu na dogon lokaci cikin daskarewa ba, sai da ta ji ya ce, za ki iya mai sunan manya? Zaɓin Allah da ta yi ta roƙa kenan a dukkan fatanta, tana mai amincewa da duk yanda ya yi da ita cikin izzarsa, mai kuma ya yi saura. Kanta ta sauke ƙasa saboda ƙwallar da take shirin zubowa, ta saka ƙasan mini Indonesia hijab ɗinta da ke wuyanta ta goge, sannan ta dube shi da murmushi wasu ƙwallon suna sake taruwa a cikin idanunta. Insha Allahu Daddy, zan yi maka. Masha Allahu, alhamdulillah, maraba da ‘ya ta gari irin ki Hafsat, Allah ya yi miki albarka, Allah ya albarkaci rayuwarki. Ya yi mata addu'a hannun shi a saman kanta, ta amsa da amin Daddy, na gode. Cikin jin daɗi ya ce, je ki ki ƙarasa aikin gabanki. Ranar da kika gama jarabawa kuma ki zo, Maryama tana son ganinki. Ta amsa da to cikin shaƙewar murya, domin kukan da bata san na menene ba shine yake neman ƙwace mata. A maimakon ta koma kicin ɗin sai ta shige extra toilet ɗin da ke ƙasa. Ta ƙarasa bakin famfo shower ta kunna ruwa sannan ta tuɓe hijabin da ke wuyanta. Nan ta saka kanta a ƙasan famfo ɗin ta sakan ma kanta ruwa tana sauke numfashi. Ta ɗauki lokaci a haka har sai da ta ji zafin da kanta ya ɗauka ya ragu, sannan ta mayar da hijabi ɗinta ta fito tana jan ƙofar. A yanzu babu kowa a falon, daga bakin kicin ɗin ta tsaya tana jiyo hayaniyarsu suna ayyukansu kamar kullum. Raina, kin tsaya a hanya. Ta matsa gefe ba tare da ta juya ba. Mama ta yi mata kallo ɗaya ta yi wucewarta, duk da yanayin yayar ta bai yi kama da wanda take cikin cikakkiyar nutsuwarta ba, amma haka take. Ko kwana Raina za ta yi tana kuka suna ɗaki ɗaya, muskilanci ba zai bar ta ta tambaye ta abin da yake damunta ba. Aisha da ta zo wucewa ɗauke da abin da ya fara zama ready za ta kai dining, ita ma ta yi mata kallo ɗaya ta taɓe baki ta wuce abinta. Raina, wasa da ruwa kika yi? Umma ta tambaya daga bayanta. Sai a lokacin sauran waɗanda ke kicin ɗin suka lura da ita. Umma ta juyo da ita tana ƙare mata kallo. Tana tsaye hijab ɗin kan tana ɗigar ruwa, har shatin kitsonta ana gani gashi duk idanunta sun yi ƙasa, gaban rigar kuma gaba ɗaya a jiƙe yake. Jan hanci ta yi sannan cikin murya mai karyewa ta ce, kaina ne yake ciwo. Kuma sai ki saka masa ruwa a maimakon ki nemi magani? Idan na yi hakan yana barin ciwo ne shi yasa. Ta riƙe hannunta ɗayan, tana kai ɗayan hannun nata akan goshinta, kuma jikinta har ya ɗauki zafin. Wane shirme ne wannan? Ai sai dai ki ƙara ma kanki ciwo. Yasir ne ya ƙaraso yana faɗin, bari mu je asibiti kawai Umma. Saudat ta gyaɗa masa kai cikin gamsuwa tana sakin hannun Raina.
Amma ita sai ta riƙe nata gam tana maƙalewa. "Idan na sha paracetamol zai bari, Allah." Ganin tana shirin sakar musu kuka, Umma ta jawo ta cikin kicin ɗin da ɗaya hannun nata da ke cikin na juna. Ta ce Sabir ya miƙo mata first aid box akan cabinet ɗin da ke sama, sannan ta ɓalle mata magani ta bata. Irfan ne ya miƙo mata ruwa aka bata ta sha. Yasir dai nazarin ta yake yi daga gefe, ganin yanzu ya riske ta lafiya ƙalau, amma yanzu har ta birkice. Ko dai kiranta aka yi aka sanar da ita hukuncin da iyayensu suka yanke aka yi. Ya gyara tsayuwarsa, ya zuba hannuwansa a cikin aljihun wandon rigar da ke jikinsa, nan ya shiga zulumin yadda aka ƙare kuma. Karɓar gilas ɗin ruwan Umma ta yi bayan ta gama sha ta ajiye, sannan ta sake riƙo hannun Raina za ta maida ita ɗaki, amma sai ta taho gaba ɗaya ta zube a jikinta, ta rufe idanu tana maida numfashi, ba kuma kuka take yi ba. Umma ta san kwanan zancen, tunda da ita aka je aka sanar ma da Ummi jiya, sai ta riƙe ta da kyau, a haka tana ɗan shafa bayanta. Ba ƙaramin ƙoƙari Aisha ta yi ba a wajen ganin tsakin da take ja a cikin zuciyarta bai fito ba. Sun ɗauki lokaci a haka har sai da mai haƙuri ya ce, "To a kai ta ɗaki ta kwanta mana Umma, za ta gaji da tsayuwar." "Za ki iya tafiya?" Umma ta tambaye ta. Gyaɗa kai tai tana gyara tsayuwarta da kyau, domin dama ɗumin mahaifiya take nema, kuma ta ɗan samu ta ji dama-dama sosai. Umma na riƙe da hannunta tana takawa sannu a hankali suka bar kicin ɗin. Ganin hawa bene zai bata wahala, sai ta shigar da ita ɗakin Aisha da ke ƙasan, tunda ita fita aiki za ta yi. Sai da Umma ta saka ta cire hijab ɗin da rigar da ke jikinta waɗanda suke a jiki, sannan ta ɗauko wani t-shirt ɗin Aisha ta bata ta saka. Nan ta kwanta ta rufe idanu, ba ɗauki lokaci ba bacci ya ɗauke ta. Buɗe idanu ta tana jin saka yau kamar ba ita ce ta kwanta da matsanancin ciwon kai ba. Nan ta tashi zaune tana kallon agogon da ke manne a bangon ɗakin. Ƙarfe 10:23 na safiya. Wayarta ta gani a gefenta, ga kuma tire ɗin abinci a ɗan coffee table da ke tsakiyar ɗakin. Kallo ta bi ɗakin da shi, domin yau ne karon farko da ta fara taka ƙafarta a cikin ɗakin. Ba ƙaramin kyau komai na ɗakin ya yi mata ba. Hatta agogo abin kallon lokaci da ke ɗauke da wani irin shape kamar bubble guda biyu a manne abin kallo ne, balle kuma furnitures ɗin da sauran kayan ƙawa. Aisha 'yar gayu ce, irin gayun nan da a jini yake, komai na mutum sai ya kasance mai class, har ɗan simple ɗin riganta da ta ara ta saka a jikinta sai da ta bata sha'awa. Amma ga ta nan ita Yasir ya zaɓa, kuma ita aka bawa Yasir. Ya Allah, bata gama tunani ba Saudat ta turo ƙofar ta shigo ɗauke da ƙaramin flask da kuma mug a hannunta, sai kuma wani tire ɗin daban. "Yau kin tashi? Dama ina da shirin zuwa in ɗaga ki tunda babu komai a cikin ki. Idan ya so idan kika karya sai ki koma ki kwanta." Ta ajiye tire ɗin, sannan ta shiga zuba mata abincin, ta saka cokali ta zauna a bakin gadon tukunna, ta miƙa mata. Karɓa Raina ta yi da godiya ta fara ci a hankali. Idanunta na a ƙasa tunda yanzu ta tabbata Umma surukuwarta ce. "Don Allah kada ki saka damuwa a ranki. Ki sani iyaye ba za su taɓa zaɓa wa yaransu abin da zai cutar da su ba. Idan ma Allah ya kiyaye hakan ta faru, to sai inda ƙarfin mu ya ƙare." Ta gyaɗa kai ta ƙara ƙaimi wurin cin abincin, domin Umma ta fahimci ta ɗauki maganarta. Rabi ta ci ta ce ta ƙoshi. Umma ta tsiyaya mata kunun gyaɗar da ta shigo da shi, shi ma ta ɗan sha sosai kafin ta ajiye. A tunaninta Umma fita za ta yi, sai ta ga ta koma kujera ta ɗauko remote ta kunna mata TV, ta saka mata wani Indian series ta ci gaba da kallo. Kafin shuɗewar awa guda Raina ta san duk abin da ya faru tun daga farkon series ɗin, domin Umma ce take bata labari a hankali. Don haka ta mai da hankali suka ƙarasa kallon tare, domin gaba ɗaya ya ɗauki hankalinta. Umma ta mayar da wani Hausa series shi ma suka kalla tare. Kafin a yi la'asar sai ga Raina ta wartsake, kuma kaso mafi girma na abin da yake damunta ta ji gaba ɗaya ya tafi. "Sauran jarabawa nawa ku gama?" Umma ta tambaye ta lokacin da ta miƙe za ta bar ɗakin. "Uku," Raina ta bata amsa. "Nan da sati ɗaya insha Allahu mun kammala." Ta jinjina kai. "To daga yau sai ki koma karatunki a ɗaki abinki. Idan ma baki iyawa ke kaɗai, sai ki ƙoƙarta yau. Sauran biyun kuma Safina ta zo miki ɗaya, ke ma sai ki je gidansu ku yi tare." Da to ta amsa mata tana ayyanawa a ranta, dama ita ina wani karatu zai yiwu da yaya Yasir a yanzu. Hala sai ta fi jin nauyin shi fiye da Umman ma. Sai da Umma ta fita daga ɗakin sannan ta bi ta kan wayarta. Ga missed call ɗin Uncle Bilal da suka shigo a lokacin da suka saba waya, tunda ya san yau bata da exam. Sai ta tsaya tana kallon sunan, a ranta tana ayyanawa. Daga yau kalma mai kama da ta soyayya ba za ta sake shiga tsakaninsu ba, hala sai dai mutunci. Za ta yi kewar shi da Mufid sosai, kuma ba wai dan bata amince da hukuncin da iyayenta suka yanke mata ba ne, amma za ta zo ta san dalilin da ya saka suka hana shi ita. Hannunta ta kai akan lambar ta yi sliding ta ɓace daga kan fuskar wayarta, a maimakon mayar da kira da take yi a duk lokacin da ya bayyana hakan. Samun space akan wayar ya bawa saƙon da Yasir ya tura mata awa guda da suka wuce damar leƙowa. Ta ɗan yi jinkiri na sakanni 5 sannan ta danna shi ya buɗe.
Ga kuma abin da yake cewa: "A karo na farko na samu kaina da rikicewa akan abin da ya shafe ki. I'm really sorry. Idan ya zo miki a bazata, ni ma a hakan ya zo mini. Duk da ba haka na shirya mana ba, amma na yi imanin wannan shine daidai, saboda shirin Ubangiji ne da kansa, kuma ina matuƙar farin ciki da yi masa godiya. Ki yarda Raina, ban shigo rayuwarki domin na daidaita ta ba. Na shigo rayuwarki ne domin mu zamo mahaɗin rayuwar juna. I want to be your partner for life. Ki amince ki zama abokiyar rayuwata. I want to protect you. Ina son duk inda aka ga Raina, a san Yasir yana tafe. Ina so in zama mataimakinki a duk abin da kika sa a gabanki. Duk wuya duk daɗi Hafsatu, duk wuya duk daɗi Raina, duk wuya duk daɗi Yasir ba zai wulaƙanta ki ba. Na yi miki wannan alƙawarin." Jan hanci ta yi sosai, sannan ta samu kuka ya zo mata finally. Ranar ya faɗa mata abin da yake so ta zamo mishi, yau kuma ya sanar da ita abin da zai zamo mata. Yaya Yasir is clear with his intention, babu ɓoye-ɓoye a cikin lamarin shi. Allah ya sa ya same ta yadda ya yi tsammani shi ma. Allah ya sa kada ta ba waɗanda suka ƙarar da ƙoƙarinsa a kan ta kunya. Ta idar da sallar isha'i kenan tana addu'a aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin nata. Ta miƙe ta je ta buɗe, sai ga Alhaji Tahir akan kekensa. "Sarauniyata, Daddy, da kanka?" Ta amsa tana matsawa akan hanya ya shigo. "Na zo na duba jikinki ne, mun saka miki damuwa ko?" Mayar da ƙofar ta ta rufe bayan ya gama shigowa, nan ta dawo cikin ɗakin ta zauna akan dadumar da ta idar da sallah, kana ta shiga gaida shi tunda ba su haɗu ba tun da safe. Sai da ya amsa gaisuwar ta sannan ya dube ta da kyau, ya ɗora da, "Ba ni da burin da ya wuce in ganki ke da ‘yar uwarki kuna cikin kyakkyawar rayuwa, Hafsatu. Ƙoƙarin da kawai zan yi kenan in sauke amanar da Allah ya ɗora mini domin in haɗu da Ubangijina da kuma Fauziya lafiya. Na yi soyayya, na san daɗinta, na san zafin rabuwa da masoyi ba zato babu tsammani, amma ki saka a ranki, Allah bai yi Bilal mijinki ba ne. Ba ni da burin da ya wuce in kai ki gidan da zan kwanta in yi barci cikin kwanciyar hankali ba tare da taraddadi ba, ba tare da taraddadin halin da kike ciki ba. In kai ki inda idan na ji shiru na san lafiya ce ta yi yawa. Insha Allahu kuma irin zaɓin da na yi miki kenan." Murya a can ƙasa ta ce, "Na gode Daddy, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, Allah ya ji ƙan anti da rahama." "Amin ɗiyar albarka, Allah ya faranta miki yadda kika faranta mini, ke ma Allah ya azurta ki da ‘'ya'ya na gari masu biyayya, waɗanda za su ji ƙanki, su zame miki sanyin idaniya kamar yadda kika zame min." Hawayen farin ciki na bin fuskarta ta amsa da, "Amin Daddy." A wannan lokacin ta fahimci cewa Yasir shine maslahar da Allah ya saka a cikin rayuwarta, kuma a shirye take ta rungumi ƙaddara da hannuwanta duka guda biyu. Mantawa da rigar Aisha ce a jikinta ya saka ta tana gamawa ta tattare mata ɗakin kamar yadda ta same shi, ta fito da nufin wucewa nasu tunda ta ji daɗin jikinta. Tsayawa turus Raina ta yi tana kallon kallo da Aisha da suka yi karo da nufin shiga ɗakin. Ta bi ta da kallon tuma lokacin da idanunta suka sauka a kan rigarta wanda couple set ne. Yasir ne ya siya a lokacin da suka je wani aiki a Germany. Nan ta matsa mishi akan ya bata na matan. Raina ma ta bi rigar da kallo sannan ta mayar da dubanta akan Aisha ta ce, "Umma ce ta bani da rigata ta jiƙe, idan na wanke zan dawo miki da ita." Sai ta rasa da me za ta amsa mata har sai da ta raba ta gefenta ta wuce. Gani take kamar wasu abubuwan da gayya Raina take yi mata domin ta kuntata mata. Tunda ta sami Yasir yana kula ta, amma in dai shine ga ta gashi nan, ita ma haka za ta yi ta bari kamar yadda ita ma ta yi ta bari. "Yaya jikin naki? Kin sake shan maganin? Me kike son ki ci?" Muryarsa da ke shiga cikin kunnenta kalma bayan kalma ya saka ta juyowa ta koma falo ɗin ta tsaya tana kallon su. Duk tambayoyin da yake yi ma Raina da kai take amsawa, idanunta a ƙasa saboda makirci da munafurci. Ko ita ce dalilin da yasa ya ɗago su daga ofis ba su gama ayyukansu ba gaba ɗaya, saboda ya zo ya ganta? Yasir yana mantawa da tana da tsayayye ne wai? Bai tashi lura da Aisha ba sai sanda Raina ta bar falon. Ta ɗauka zai gwada al'amarin jin nauyi ko kuma makamancin hakan, amma sai ya miƙe yana duban agogon hannun shi. "Ki je ki huta Aisha, ni ma bari na wuce." Da faɗar hakan ya ɗauki briefcase ɗin shi da ya taro aiki a cikinta zai ƙarasa a gida, nan ya juya ya bar ta a gurin. Aisha, ta nanata sunan a cikin zuciyarta, ita kanta kam za ta fi ganewa ya zage ta akan ya kira sunanta. "Uncle Bilal, ka fahimce ni mana dan Allah, ko umarnin iyayena kake so na saba?" Bayan ya jingina da kujerar da yake zaune yana kallon macen da ke zaune a gaban ƙaramin teburin da ya raba tsakaninsu da zumbulelen hijabi, niƙab, safar hannu, har ma da ta ƙafa, duk don kada a samu wanda zai iya gane ta ya ganta tare da shi. Haka yake son killace ta, haka yake son ɓoye ta daga idanun duniya baki ɗaya, ta zamo tashi shi shi kaɗai, idanun shi ne kawai ke da damar ganin ta, amma ba wai ta ɓoye mishi nata idanun ba. "Ni dama na san za a yi haka Hafsat.
Na sani mana, haba, aka ce fa somu somin hauka zub da yawo. Na daɗe da gane nufinsa a kanki, amma ke kin bani mamaki wallahi, domin ban yi tsammanin zaki iya juya min baya cikin sauƙi haka ba. Na ɗauka ko da an so shiga tsakaninmu, sai inda ƙarfinki ya ƙare. Ɗago idanunta da su ne kaɗai abin da yake iya gani ta cikin niƙab ɗinta ta dube shi. Da iyayena kake so in yi faɗa kenan? Iyayen naki ba akan ɓata suke ba, ko duk inda suka ja ke ma bin su zaki yi ido a rufe. An ci moriyar ganga an yada koranta ko? Hafsa, da a shekarun baya ne ke kin sani, kin isa ki saki hannuna? Wannan karan Safina da ke zaune a gefen su ce ta ɗago ta dube shi da mamaki. Ita ma rabin fuskar ta a rufe yake da takunkumi. Tana da abun faɗa, tana da raddin mayarwa da Uncle Bilal daidai da tambayar shi. Yawun ɓatawa ne kawai bata da shi, bata da lokacin shi. Don haka ta yi kwafa tana mayar da idanunta akan wayarta. Duk da yayi kamar bai lura da ita ba, amma yayi ƙoƙarin sassauta fushinsa da kuma harshensa, tunda ya lura 'yan black stomach ɗin nasa suna da yawa. Idan ba haka ba ai Safina ma ta iya tsaya mishi ne, tunda ita shaida ce akan abubuwan da ya yi ma Raina, tunda suna tare tun tale-tale, amma ya daɗe da lura da ita ma ba son shi take yi ba. Hafsa, yanzu kin yi min adalci idan kika yi min haka? Ya miƙo hannu zai riƙe hannunta da ke ajiye akan teburin, ta yi saurin ɗagawa. Ka mayar da momin Mufid, baka sanar da ni ba. Kuma, amma ba har haɗa ku nayi kun gaisa ba, ya katse ta kafin ta ƙara a kai. Bayan tana da cikin da ta haife shi a safiyar jiya, ko wata 2 fa ban yi da sani ba, Uncle Bilal, da ce yayi Yasir bai faɗa min ba, da sai an ɗaura aure sannan in je in ganta. An zo gurin. Ya murmusa sosai kamar ta faɗa mishi wani abin dariya. Dama na san duk inda aka je a nan za a dawo. Na san zaki sanar da ni shine ya shirya miki duka wannan. Harsashe na akan shi bai zama ƙarya ba. Mutumin da ya yi zaman gidan kaso kuma. Amma Hafsat, na yi miki alƙawarin ba zan mayar da uwar ‘'ya'yana ba ne, ko kuma na yi miki alƙawarin bayan ke babu ƙari. Shi Yasir ɗin da zaki aura yanzu faɗa miki yayi ke kaɗai ce zai zauna da ke har ƙarshen rayuwarsa? A'a, amma bai ƙaryata akasin haka don ya ruɗe ni ba. Ta ba shi amsa cikin rashin jin daɗin abin da ya faɗa akan Yasir ɗin, bayan yana sane da laifin waye kuma ga ta nan zaune a gabansa. Saboda ke na yarda na miƙa ragamar rayuwata a gurin Janaral. Ko shi idan ya ga damar ƙara mini aure dole zan karɓa. Saboda abin da na yarda da shi kenan kafin ya yarda ya nema min aurenki. Shi ya dawo da Afifa ba ni ba. Hafsa, idan kika ji dalilin rabuwata da matar nan zaki yi mamaki. Babu abin da ban yi mata ba. Amma saboda na roƙi alfarmar ta sadaukar min da wani abu da take ganin yana da muhimmanci, ta zaɓi taƙura da ni da kuma yara ta yi tafiyar ta ta yi irin rayuwar da take so. Ta dubi idona ta gaya min cewar ba za ta iya rayuwa da ni ba. Da na yi ƙoƙarin sake bata dama na ƙi rabuwa da ita, sai ga mu a gaban alƙali saboda tonon siriri. Ban yi niyyar sake zama da ita ba, ki yarda da ni, amma yaya zan yi da General Hafsa? Bai yarda ya saka an kama Jamal kuma ya cire hannu a kan lamarin Anti Hauwa ba. Ya biya kuɗaɗen research center ɗin nan da suka ci tarata har sai da na yarje mishi, kuma duk saboda ke ne. Gani yayi jikinta yayi sanyi, cikin ƙarfin gwiwar cin nasara ya matso gab da ita, nan ya ɗora gwiwoyin hannun shi akan teburin, sannan ya daɗa sauke murya. Hafsat, ni ke nake so zalla, ke ba tare da komai ba. Afifa sarakuwar General ce, wadda zai nuna ta a duniya saboda cimma wata manufa tashi a duniyar daula da siyasa. Zamana da ita hoto ne kawai na ruɗin duniya, amma ke ce matata mai ɗaki na, zan sirrinta ki a duniyata. Babu ruwan General da ke ko kuma Anti Hauwa, ko Momi Maryam, ko Amisha, ko Afifa da kike magana akan ta bata ma san ki ba. Ni kaɗai ke da ke, zuciyata taki ce, don Allah kada ki bari a rusa kyakkyawan tanadin da na yi mana. Ta shiru tana jin wani yanayi mara daɗi, don kyautatawa bata kyautata wa Uncle Bilal ba, amma kenan shi yayi biyayya ga mahaifin shi, ita zai hana ta ta yi wa nata mahaifin biyayya. Miƙewa Safina ta tana raba jakarta a kafaɗa. Mu je, lokaci ya cika. Ta wuce gaba kafin Raina ta tsaya ɓata mata lokaci. Dama da ƙyar ta yadda ta rakota, kuma minti 30 ɗin da ta yanka mata ba ragi ba ƙari. Ganin da gaske tafiya za ta yi, Raina ta yi saurin miƙewa ita ma tana ɗagawa Uncle Bilal hannu, sannan ta fice ta bar shi a wurin. Ko yi mata rakiyar idanu bai yi ba, domin ya san ba wannan ne haɗuwarsu ta ƙarshe ba. Zai ba wa Raina lokaci ta yi yadda take so, amma da sannu za ta shiga hannunsa. Wallahi wannan karan ya zamo na farko kuma na ƙarshe da zaki saka ni in rako ki gurin wannan tsamin, idan ba haka ba. A cikin adaidaita Safina take sauke mata wannan tijarar, matar da ke gefensu ta saki baki tana jiran kanin labarai, aka ci sa'a Raina bata tanka mata ba. Sai da ta tabbatar Safina ta gama hucewa lokacin har sun yanko layin gidansu. Nan ta riƙo hannunta cikin nata da ke cikin safa ta ce, "Haba bestie, matar YK fa kike wa fushi.
Kin san yaya Yasir baya so a rinƙa yi min faɗa ko? Wangalela murmushi Safina ta saki har sai da ta saka Raina murmusawa ita ma. Ko za mu wuce kasuwa mu cire asho ba ne kawai a wuce gurin. Ki dai yi haƙuri mu zana jarabawar gobe, babbar ƙawar amarya, ko rana fa ba a saka ba. Ta amsa tana dariya. Idan aka tashi sakawa ma ai bai zai fi wata ɗaya ba ko kuma sati 2. Abinka da masu yi. Haba haba, sati 2 sai ka ce wadda ake neman kai da ni? Idan dai yaya Yasir ne, neman kai muke. Ta sauka lokacin da aka tsaya a ƙofar gidansu, nan ta ciro kuɗin mai adaidaita sahu ta bashi, a lokacin Raina ke saukowa ita ma. Matar nan dai ji ta yi dama ita ce za a fara saukewa, to za ta iya bin su har sai ta ji ƙarshen zancen nan. Gashi ko fuskar amaryar bata gani ba balle ta san wane ne Yasir ɗin, da labarin ya ƙara armashi.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.